Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau a cikin shirin muna tare da ɗaliba mai sanin makaman aiki, wato Bilkisu Salisu. Ɗiyata, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah. A yau a cikin shirin, Bilki, za mu so mu tattauna da dangane da wani bidiyo da na sani mutane da yawa sun kalle shi. Ina jin ke ma kin kalla ko?
Na kalla.
Wani irin bidiyo ne kin kalla?
Bidiyo ne na yanda yake nuna cewa ci gaban da ake samu a wasu ƙasashe haka.
Masha Allah. Na ji daɗin wannan kalma da ta ambata cewa ci gaba da ake samu a wasu ƙasashe. Bari mu je mu kalli wannan bidiyo ɗin. Alabashi idan muka dawo sai mu tattauna a kai.
Mun fito muna son mu siya abu, ruwa ake kai, kusan shaguna duka su rufe. Shago ɗaya muka samu, zo ku gani. Self service business, kun gan shi yadda yake? To shi wannan shagon ba kowa a ciki. Kawai kai da kanka za ka yi scanning. Kun ga yanzu ƙofan ba zai buɗu ba, kun gani? Kun gani ba zai buɗu ba. To wannan QR code ɗin zan yi scanning. In na yi scanning sai na buɗe shi ta waya na. Zan buɗe sai in shiga ciki in ɗauka duka abin da na ɗauka. Ba kowa a ciki ba, ba kowa, ba kowa mai kula da komai. Kawai robot ne, sai kuma AI, sai kuma kyamara suna ganin ka. To yanzu in na yi scanning za su buɗe mun, sai in shiga in siya abin da zan siya, sai kuma in yi scanning, sai kuma in sake fitowa. Ku zo ku gani, bari na yi scanning. Kun gani na yi scanning? Sun tambaye ni, "Are you a rider ko kuma are you a customer?" I'm a customer. We are opening the door. Kun gani sun buɗe, kun ga haske ya fito? Kun gani sun buɗe ƙofar yanzu. Sai ka shiga kawai. Kun ga kana shigowa ciki ba kowa. Wannan ne kawai zai ta maka magana. Suna magana suna cewa
你好，请关好门，谢谢。
Sun ce kulle ƙofa su. Gani shagon ba kowa ba. Kai kaɗai ne da ni da kuma suke marama. Sai mu duba abin da muke so. Ɗauki orange juice ɗin nan. Haka sha. Kun ga mun ɗauki orange juice ɗin nan, bari mu biya. Wannan za mu yi scanning. Ina QR code ɗin yake? Kun gani ga QR code ɗin nan. Shi kawai zan yi scanning a nan. Kun gani ya gaya min 13 yuan.
借商品。
Yanzu sai na biya. Sai na biya ta Alipay ɗina. Kun gani ya na in kana so guda biyu ba sai ka ƙara scanning wani ba, kawai nan za ka danna. Ɗaya, biyu, ɗan sako musu gani. Ka gani ɗaya. In kuna son biyu sai ku danna biyu. In kuna Ko yaya?
借商品。
Amma yanzu ɗaya nake buƙata.
借商品。共六借商品。
Kun gani? To sai in saka musu QR code Za su nuna min QR code.
借商品。
Oh. Ni zan saka QR code ɗina kai sai na saka a nan wajen. Ina sakawa. Kun gani sun cire kuɗin?
支付成功，即将为您开共一
Kun gani? Kuɗin ya shiga. Gashi kuma na biya, ba kowa fa. Ni kaɗai ne fa na shigo fa. To yanzu kuma kun ga ƙofar a kulle yake shi ma. Sai na yi scanning na buɗe shi tukunna zai buɗe. To bari na koma na yi scanning. In ba haka ba kulle ni za su yi a ciki. Kun gani na yi scanning. I have told the owner to open the door, please wait.
门已开，请推门离
Ai kun ji tana cewa ƙofa ya buɗe, ku buɗe da.
开，请推门离店，欢迎
Kun gani ƙofa ya buɗe.
Mu barkanmu da dawowa. Na san za ku yarda da maganar da Bilkisu ta faɗa cewa ci gaba da wasu ƙasashe suke samu. Ci gaba. Kalman ci gaban shine title ɗin maudu'in. Ci gaba da wasu ƙasashe suke samu. Wane irin ci gaba ne aka samu a wannan ƙasa ta China da muka gani? Wani ɓangaren China ne fa. Ba ma wai duka China ba, a'a, wani ɓangare ne. Kamar a ce Nigeria sai a nuno miki Lagos ko Kano ko Kaduna. Kin gane? Kamar haka ya faru yanzu. Ok, wani irin ci gaba ne ke abin da kika gani a cikin wannan bidiyo ɗin?
To akwai ci gaba da yawa a cikin bidiyon nan, kamar yadda mutum zai iya shiga shago ba tare da mai shagon yana ciki ba. Ya nuna za ka yi kawai dai scanning da wayanka, ƙofa zai buɗe, security na ƙofan zai buɗe, ka shiga, za ka ɗauki duk abin da kake so, ka je ka yi scanning, a cire kuɗinka duk ta wayanka, ka biya kuɗi, sannan ka zo ka buɗe ƙofan duka ta wayanka. Wannan ai ci gaba ne babba nake ganin.
Na'am. Sai kuma wani ci gaba? Ai ina so ki tattaro ne, ki tattaro, ki tattaro, mu je.
Sannan ya nuna cewa a ci gaban da ya nuna cewa yanda mutum zai yi siyayya ba tare da kuɗin takarda ba, za ka biya kuɗinka ta bankinka ta waya.
Sai me kuma?
Sannan kuma ya nuna security, kamar ka ga yanzu a sauran ƙasashe Ba zai yiwu a bar shago ba ba kowa a ciki kuma har wani ya shiga ya yi siyayya a ciki, ka biya komai ka fito. Amma wannan ba mai shago a wajen, ba kowa, kawai kai za ka buɗe ƙofa da kanka ka shiga, ka ɗauki abin da kake so, ka biya kuɗi, ka fito kuma.
Kawo wa'insu, suna da yawa. Dan na san sun kai 100 ci gaba.
Eh, akwai da yawa.
Okay, yanzu da zan baki misali da ke da masu kallon mu, za mu ce na san abin da kin shiga comment, right?
Mm.
Kin ga comment ɗin wa'insu, musamman yawanci duk Kanawa ne suka fi yin comment. Ban sani ba ko kin lura da haka.
Mm.
Ni in ina kallon bidiyo ko ina kallon comment, an karantar da mu mukan saɓa da al'umma, gama garin al'umma, saboda ƙila ko saboda abin da muka karanta kenan. Misali ne nakan ce na karanta TV and film. So in ina kallon fim, nakan kalli fim ne da waƴansu irin ido, idanuwa ma, da kuma tunani da wani hankali, saɓanin gama garin al'umma. Sai kuma irin waƴanda kuma su ma irin mu ne, to muka kalli abu ne da wani abu. Yanzu da za mu je mu kalli mai ƙosai tana tuyan ƙosai, da ni da ke da Abdulrashid da Umar. Umar ne ko? Right. Kowannen mu yana da perspective ɗin shi akan wannan abubuwan. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Sai aka ce ka rubuta labari akan mai ƙosan nan. Allah ji ƙan Khalifa Baba Ahmed, kullum ina alfahari da wannan bawan Allah, shi ya training ɗina, ya ce mai aikin yaɗa labarai, broadcaster, komi labari ne a gurin shi. Komi. Ko da za ka ɗauki wannan biro ɗin ka wurga sama, kafin ya faɗo ka riga ka rubuta labari akan shi. So ba ma rasa labarai. Shi ne ake ce mishi mene? Creativity. So now a Nigeria, kin san muna da irin wannan shagon shekara 100 da suka wuce? Na ce ta ina? Right? Kin yi wannan tunanin yanzu ko? Haka ma wani ma ya yi wannan tunanin. Amma tsoho ɗan shekara 60, 70, 80 baya zai ce ƙwarai da gaske, Salisu Umar Salinga ɗan yaro, ka yi gaskiya. Muna da irin wannan shagunan shekara 100 da suka wuce. Abdulrashid, ka san muna da wannan shagunan shekara 100 da suka wuce? Baka ba Umar, duk da baku ga rahoton ba kila. Shago ne da zaka shiga babu kowa a ciki, ga abin da kake buƙata ka ɗauka, ka biya kuɗi, ka tafi. Muna da irin shagunan nan a Najeriya shekara 100 da suka wuce. Abin da ya hana shagunan ci gaba shine zamba, yaudara, cin amana. Su ma da yau ɗin za a zo ana fasa shagunan, ana kaza kaza, za su rufe.
Tabbas.
Kin gane? Duk da akwai kyamaroyi. Wani zai ce ta yaya haka? Zan ce muna da irin wannan shagunan shekara 100 da suka wuce, babu shakka. Akwai wani littafi da ake karantar da mu, ba zan iya tuna sunan littafin ba, muna primary school. Story book ne. Za ki ga a cikin labarin ga doya, ga dankali, ga gwaza, ga kaza kaza, kowanne sai aka sa adadin duwatsu shine kuɗin kowanne a ciki. In ka zo ka ga dutse guda uku, to yanayin kuɗin wannan zamanin haka ne. Sai ka ciro kuɗin, sai ka ajiye, sai ka ɗauki dutse, sai ka ɗauki doyan ka ka tafi. Me bambancin shi da wannan? Babu kowa a gurin, yana can gida ma yana bacci. Shi ma wannan mai shagon ai yana gida yana bacci, right? Me bambanci? Kawai ka biya kuɗi
Ka ɗauki
cash, fiat currency ko dutse ko whatsoever ka biya. Wancan shi kuma shi ma ka biya kuɗi, amma kuɗi da invisible money, kawai numbers ne zaka gani. Shi yasa na ce miki shekara 100 baya muna da irin wannan shagunan.
Na yadda.
Ki je ki tambaya a gida, ƙila iyayenki za su baki labari cewa da akwai irin wannan. Ko a titi ne ka zo wucewa, za ka ga an kasa kaya, babu kowa a gurin. Sai dai ka duba duwatsu, su ne suke gaya maka adadin kuɗin wannan abun, ka ajiye ka tafi. So wannan kenan. Bari mu dawo wannan kuma a zamanance. Yanda muka ga wannan abubuwa, yes, kin yi ƙoƙari kin kawo security, kin kawo kaza, kin kawo kaza. Kuma ana ta gaya ma mutane cewa duniya za ta canza ko kuma ta canza. Yanzu wannan ƙasan da kika gani, shekaransu kusan 5 kenan da daina amfani da takardun kuɗi. Kusan kashi 90 na jihohi ko na nahi ko na wurare daban-daban na ƙasar nan sun daɗe da barin amfani da takardun kuɗi. Wani abokina na taɓa ba da labarin nan, ya ɗan Najeriya ne, ɗan nan Kaduna, ya je wani aiki China, zai dawo, sai flight ɗin shi ya late, sai ya je hotel a nan airport ɗin. Sai aka ce nawa ne hotel kaza, aka ce dala ne. Sai ya ɗauko dala kaza zai biya. Sai mai reception ɗin sai yana ta mamaki, ya ce, "In ka daɗe na ka ciro dala?" Sai ya ce ba ka ce dala kaza ba ne? Sai ya ce a nan an ba mu amfani da takardun kuɗi. Ya ce mun kai shekara 4 yanzu ba mu amfani da takardun kuɗi. Sai ya ce yanzu ya zai yi? Sai ya ce to ka dai fita, in ka samu ko almajiri ko wani dai mai abin nan, ƙila ka yi sa'a akwai wanda zai iya karɓar dalar ka ya tura maka ta abin nan. Abin yana yi ta bashi mamaki. So sai wata rana sai ya kalli wani program ɗin da muka yi akan Pi. Immediately shi mu muna sama ne, Muna hawa na uku, shi kuma yana hawa na farko ne. Allah Allah yake in fito abin nan. Ina fitowa shi yana jira na. "Zo, zo, zo, na kalli program ɗinka, wallahi da gaske ne abin da ka faɗa ya faru da ni." Yace wallahi ya ji zai bada cash na abin da suka ce su ba sa ansan kuɗi. Sai ce to bayanan da nake yanzu na wannan abun faɗin nan ya sa ya tuna, ya ce ya tuna wannan incident. Ya ce da kwata kwata bai yadda ba, amma wasu sanadiyyar wannan program da muka yi sai ya ce tabbas wannan abun zai faru. So now ko a nan yanzu in kin lura ki ga shaguna sun ce ba ma ansan takardar kuɗi. Akwai gidajen mai da su ma na da ce sun fara rubutawa ba ma ansan takardar kuɗi. To kin ga zamani ya zo, abubuwa sun canza.
Suna canjawa.
Idan muka koma kuma comment, duk da kin ce na so da wato in ka kalli video ka karanta comment, a nan zaka gane halayen mu, zaka gane ɗabi'un mu, zaka gane iyaka tsokin tunanin mu.
Na karanta kaɗan daga ciki.
Me kika fahimta?
Wanda wasu suna cewa kai, inda za a kawo wannan abin Najeriya, ai ranar da aka kawo shi ma wasu za su
Kin ga iya tunanin mu ko? Thank you.
Mu mugunta.
Karanta comment. So now tunani mara kyau, wannan shine a zukatan mu.
Tabbas.
Understand? Maimakon a ce kai, da za a kawo wannan abun Najeriya da mun ji daɗi, kuma ba ma kawowa bane, za mu iya.
Za mu iya.
Ni wallahi ina ga masu kallon mu, har ga Allah a zuciyata ni ban yadda mu maciya amana bane a Najeriya. Kawai I don't know how to put it. Wani abu ne ya shigo mu, wani abu ne, I don't know. But amma muna da kyawawan ɗabi'u. Ai na ce miki kafin wancan mutanen su yi, mu a Najeriya shekara 100 akwai shi. Kuma duk tsoho ɗan shekara 70, 80, 60 zai tabbatar min da wannan, musamman ma 'yan kudu. Abun ya fi yawa a kudanci. Zai sani cewa a ƙauyuka, ki duba ma kasuwan ƙauye in ka je zaka ga babu kowa. Iyaka kawai wannan ɗan duwatsun da aka sa shi ne zai gaya maka adadin kuɗin da zaka ajiye ka ɗauki kayanka ka tafi. Ai babu abin da ya kai wannan amana, babu abin da ya kai wannan gaskiya, babu abin da ya kai wannan ci gaba. You understand? So now ci gaban da aka samu ne ya kai ga an kai an kawo waƴansu technologies wanda yake ba za mu yi amfani da irin wancan ba. Yanzu bari ka shiga shago mai AC, mai TV, mai kaza. In kika shiga shagunan nan zaki ga akwai AC, akwai TV. Da still wannan yaro akwai wani bidiyo da ya kawo, bari mu ɗan nuna mana yadda mutane ma na duniya suna ƙauyenci a kai, su 'yan China ma suna ƙauyenci. Shago ne aka shiga na toilet, ba haya ko shine ban ɗaki, yadda ka san ɗaki, wanda ka san falo, su kansu 'yan China suna ta ɗauka da bidiyo, suna ta abun nan da shi. Wanda suka ga bidiyo ɗin sun gani, wanda yake wani sabon mall ne aka buɗe, shago irin plaza ɗin nan, wanda yake anguwa ce guda, har yana cewa kash, ina ma a ce ma akwai irin waɗannan abubuwa a Najeriya. Najeriya muna da arzikin da za mu iya yin fiye da waɗancan mutanen. Ina gaya miki wannan magana, ƙila nan da shekara 20, shekara 30 za ki ce, "Oh, marigayi Salinga ko ya faɗi haka." Dan lokacin bana ina kai bana ma duniya insha Allah lokacin nan. Allah ya so yarda, amma sai kin ce bawan Allah na wata mi program ya faɗi haka. Kuma shagon zai zama babu. In kin lura a cikin bayanin shi ma ga motoci suna wucewa, dukkan su electronic car ne, cars ne. Ba ka jin ƙaran sai dai horn horn kawai. You understand? To mu ma za mu zo wannan zamani. Ba nan traffic light ba ma iya jira ba, muna beating traffic. Za mu kai zamanin da wallahi za ki yi mamaki a Najeriya, ga traffic ya nuna red kuma babu kowa, mutum zai tsaya a motar shi har sai ya nuna green sannan ya taka. Wani zai ce impossible, wallahi it is possible. Mu 'yan Najeriya muna da haƙuri, muna kuma da rashin hankalin. To rashin hankalin ne zai juya ya zama hankali, kuma za mu yi haka a Najeriya in Allah ya so ya yarda. Wata rana wannan bidiyo ɗin bayan na tafi na zama ƙasa ma a kabari, sai an sake playing a ce, "Oh, mai maganar nan fa yana lahira." Domin muna da good, inda a ce turanci a ce goodest ne ko, to da zan ce muna da goodest people, amma zan ce muna da best people of the world. Kowane ɓangare Nigeria is the best ni a tunanina, saboda na tsaya na kalli Najeriya ne. Bilkisu, in ka kalli ɗan Najeriya ko, to za ka gane cewa in banda Allah ya ɗauki annabta ya ba Larabawa, to da babu best people a duniya irin 'yan Najeriya. Ka tsaya ka kalli Najeriya critically, za ka yarda da magana ta. Amma nan gaba insha Allah it shall reveal itself. So a ƙarshe, wani saƙo kike da shi ga ainihin mutanen mu cewa ai ko an zo da wannan abun Najeriya ba zai yiwu ba?
Saboda akwai rashin amana da kuma rashin tsaro. Rashin tsaro ma shine na farko abin da zai ƙara bada gudunmawa inda abin ba zai ma yi aiki ba, saboda babu tsaro. Sannan kuma mutanenmu da yawa, ba zan ce ba kowa ba shi da amana ba, saboda ko ina akwai nagari. Amma dai yawancin mu amana ta yi ƙaranci.
Insha Allahu rabbi shi ma wannan zai kau.
Muna tunanin cewa ƙila talauci ne da rashin wayewan kai da ya kawo mana wannan, right? To
Babu rashin wayewan kai, sai dai ko talaucin, amma wayewan kai.
To bari mu ajiye wayewan kai. Muna tunanin talauci ne ya kawo mana wannan.
Shine Ma.
To in Allah ya so da talaucin da ke Najeriya zai kau. In Allah ya so da kuma wannan shirman da za a daina. In Allah ya so da Nigeria is the greatest country in the world.
Allah ya sa.
Africa is the greatest continent in the world. Mutane za su fahimci haka, wanda suka fahimci haka. Duk wannan shirman da muke a Najeriya lokaci ne, wallahi za a zo a daina shi. Ina tabbatar miki da wannan. Na saki ta mamaki ce anya wannan ko dai yayi gamo ne. Ba gamo ne ba, amma ina tabbatar muku Nigeria is the greatest country and the people of Nigeria are the best people in the world. In Allah ya so yarda. Za ku gani nan gaba in Allah ya so yarda. Da fata Allah ya taimake mu. Duk wannan ci gaba da muka gani zai zo wannan ƙasar tamu, zai ma zama ƙauyanci kuma za a wuce. Da fata Allah shi taimaka mana. A madadin ita ɗaliba mai sanin makama aiki, sai kuma wanda suka dafa mana, akwai Abdulrashid Rabi'u Gasa, sai Umar, Umar wane ne? Umar Faruk, ɗalibi ne shi ma mai sanin makama aiki wanda ya ta Abdulrashid ainihin ɗaukan hoto. Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa kasance tare da Salinga TV a kodayaushe. Assalamu alaikum.